Mu da dawowa jama'a. Rakiya.
Na'am.
Soyayya me sa a yi kuka, wani lokaci kuma me sa a yi dariya.
Haka ne.
Ke an cuce ki ko kin cutar? Ta.
Bana cuta a soyayya. Saboda tun tashin farko in bana son ka zan faɗa maka wance kai haƙuri, ban ƙi ka ba amma bana son ka da soyayya.
Bana
Ina son ka a matsayin na ɗan uwana musulmi, amma soyayya ba zai yiwu ba.
ba zai yiwu.
So bana cuta. Idan na amince maka kuma eh na amince ne za mu yi soyayya. Kuma a soyayyar a zamantakewar mu na soyayya, c'est vrai, Hausawa suka ce zo mu zauna zo mu saba ou je sais pas un truc comme ça. Kowane irin zama za ka yi da mutum wata rana za ba za a ji daɗi ba, voilà.
Za a ji daɗi, wata rana ba za a ji daɗi ba.
Mais ce qui est sûr et certain, in na riga na amince maka kai ɗin ne, ba zan cuce ka ba kuma ba zan canza maka ba, ba zan canza ka ba in ba har kai ka canza ni ba.
An cuce ki.
Hajiya Hadiza. Ba na cuta shine abin da na sani.
Har yanzu baki bani amsa ba. Kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke. Kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa.
Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata, ya taɓa duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah, ‘yan uwana menene da menene duka. Parce que a lokacin da abin ya faru da ni, kawai gani na kawai ake yi, mai kowa bai san abin da yake damuna ba.
Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki?
Har in mutu ba zan warke ba.
Wow.
Ba zan taɓa warkewa ba sai parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba.
Abu ne da baki yi tunani.
Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne quoi.
Yana raye har yanzu?
Oui.
Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana, za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba. Kuma idan har za ki iya faɗa. Na tabbatar duk inda yake zai iya gani.
Abin da zan faɗa shi ne, c'est vrai, ya mun abu da yawa wanda zai sa na daina son shi. Na kuma manta da ma shafinsa a duniya, amma ban manta ba, ban kuma daina son sa ba.
In ya ce zai dawo, za ki dawo da shi?
Bon, ça dépend, duk yana hannun Allah.
But amma ke in zai dawo za ki dawo da shi?
Ni dai na san ina son shi.
Wahalan da ya sa ki ciki fa?
Ina wahala har gobe ma. Si t'as remarqué, idan kin lura ba na son magana. Parce que c'est quelque chose que je vis avec, abu ne da ina rayuwa da shi. C'est que c'est pas ba kaman ban taba soyayya ba ne. Me irin nashi ban taba yi ba.
Na
Ban taba yi ba.
Why? Me yasa?
Kawai.
Kuma ya san da haka?
Eh oui.
Ni anyway, I don't like kin wahala, ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala. Ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry.
Ouais.
Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki.
Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan shine na sani ya mace ce, in dai da rai da lafiya wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura ɗin, ya zan yi rayuwa da shi.
Saboda kina son wancan.
Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani.
Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba.
Non. Seulement, ina tambayan kaina ko da shi parce que à même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne, saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikin mu daga a cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu. Sai ta ce mun, "Rakiya, ina so in ga 'ya'yanki." In ce ga kinan da jikoki da yawa, yanne na san baki. Ta ce naki nake so in gani.